إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin ni'imar shi da falalan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Aga Islamic Center, wanda yau muke 10 ga watan 6 shekara 1442 hijira na manzo Allah sallama, wanda ya zo daidai da 24 ga watan 1 shekara 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau kuma ranar Lahadi, rana ne da muke karatun littafin Kitabu Tauhid wallafar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. A baya mun karanta babin da yake magana akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a massathu la yaqulanna hadha li. Masail da ke cikin babin ya ce al'ula tafsirul ayati, mun karanta fassaran wancan aya da take magana akan dukkan ni'ima da ya samu ɗan adam, so ya tabbatar ya yi ƙoƙari ya jingina wannan ni'imar zuwa ga Allah. Na farko daga zuciyar shi ya yi tunani akan haka, sannan kuma in ambaton ni'imar ya kama shi ya ba da labarin cewa rahama ce ta Allah ba saboda wani ƙoƙari daga wurin shi ba. Sannan kuma wurin aiki da ita ya yi abin da Allah ya yarda da wannan ni'imar da Allah ya bashi. So wannan shine jingina ni'ima zuwa ga Allah. Athaniyatu, abu na biyu, ma ma'ana la yaqulanna hadha li. Mun karanta abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi cikin ayan da cewa ɗan adam sai ya ce hadha li, wannan nawa ne, bi ma'ana gadon gidanmu ne, ko kuma saboda wani ƙwarewa da nake da shi shi yasa na samu, ko kuma cancanta ta Allah ya gani ya bani, wanda kuma babu ko ɗaya daga ciki, rahama ce kawai ta Allah. A thalitha, abu na uku, ya ce ma ma'ana ƙaulihi utituhu ala ilmin indi. Mun karanta abin da ke cikin ayan na faɗinsa utituhu ala ilmin indi, ya ce an basa saboda wani ilimi ne da yake da shi. So wannan shi ma yana daga cikin butulcewa ni'imar Allah. Rabi'atu, abu na huɗu, ma fi hadhihi alqissati al'ajibati min al'ibar al'azima. Yace mun karanta abin da ke cikin wannan kissa na wasu mutane guda uku, Abras, Aqra da A'ama. Yace akwai abun ban mamaki a cikin wannan kissa tasu da manzala sallama ya ba da labarin ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su.
Fitintinun da suke ciki aka yaye, aka mayar da su cikin hali na ni'ima da walwala. Sannan kuma lokacin jarabawa ya zo, guda biyu daga cikinsu suka faɗi jarabawa. Sakamakon rashin cin jarabawan aka sake mayar da su halin da da suke a ciki. Sai ce a cikin wannan akwai abun ɗaukan izina wanda yake mai yawan gaske. So wannan su ne ababen da muka karanta a satin da ya gabata. Insha Allahu ta'ala yau kuma za mu tashi akan babi na gaba, shine babun ƙaulillahi ta'ala, ko babu ƙaulillahi ta'ala: falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Cikin Suratul A'raf aya na 190. Allah Maɗaukakin sarki ya ce falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ya ba su ɗa na gari, ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma, sai suka sanya wa Allah ababen tarayya cikin abin da ya ba su. Fata'ala Allahu amma yushrikun, Allah ya fi ƙarfin abin da suke haɗa shi da shi. Cikin Suratul Araf farkon ayoyin shine huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa famarrat bi falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma la'in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin. Shine sai Allah ya ce falamma atahuma salihan. Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida, Allah shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Waja'ala minha zawjaha, sannan kuma shi Allah cikin ni'imar shi sai ya sama ma wannan rai ɗin abokiyar zama. Liyaskuna ilaiha, saboda shi ran ya samu nitsuwa zuwa gare ta, saboda a samarwa ɗan adam nitsuwa, nitsuwa cikin soyayya. Lokacin hira mutum yakan samu nitsuwa ya hira da iyalin shi, hakanan kuma nitsuwa cikin rayuwa gaba ɗaya. Sai Allah ya ce falamma taghashaha, lokacin da ya lullube ta, hamalat hamlan khafifa, sai ta ɗauki ciki, ciki wanda yake ɗan ƙanƙani, ciki wanda yake mai sauƙi. Falamma taghashaha kinaya ne alkur'ani yake yi, saboda daga cikin tarbiyyar da alkur'ani yake baiwa al'umman shi akwai kunya. Shi yasa yana koya muna sayan magana. Babu inda Allah Maɗaukakin sarki a cikin alkur'ani ya kira alaƙa ta aure tsakanin namiji da mace kai tsaye, sai dai ya faɗi wata kalma da mai hankali zai gane mai ake nufi. Shi yasa can wani wuri ma yake cewa aula mastumun nisa'a, ko kuka shafi mata. Shikenan wanda yake da hankali. Anan ya ce falamma taghashaha, lokacin da ya lullube ta. Shine malamai suka ce to ina ga wanda shi kuma zai aikata alfashan a fili ko ya bayyanar da ita, wanda ambaton sunanta ma sai da Allah Maɗaukakin sarki ya muna sakayen magana a kan shi, wanda ma ba alfasha ba ce, alaƙa ce ta aure wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halatta, amma alkur'ani bai kama sunan shi kai tsaye, yana sakaye wannan magana. So shine abin da ake nufi a nan falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa. Allah ya ce sai ta ɗau ciki wanda yake kankani mara nauyi. Famarrat bihi, tana kai kawo da shi. Falamma athqalat, lokacin da cikin yayi nauyi, a karon farko za ta ɗau cikin wani lokaci ita wacce ta samu cikin ma bata san tana da cikin ba, hakanan shi mahaifin bai san akwai cikin ba sai daga baya a gane. Saboda ƙwarewa na aikin Allah Maɗaukakin sarki ya sha bamban da irin ɗan adam. In ɗan adam za a yi aiki, kowa zai san za a yi aiki, za a yi operation, za a shiga ɗaki, za a kawo kayan aiki. So amma lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake aiki ya kimsa ɗan adam a can cikin cikinta, cikin mahaifar, ita kanta bata san ana wannan aikin ba sai lokacin da ya zo ya bayyana. Shine ce falamma afqalat, lokacin da cikin ya yi nauyi ta gane tana da ciki.
Da'awallaha rabbahuma, sai suna roƙon Allah ubangijinsu. La in ataitana salihan, suna cewa ya Allah, idan ka ba mu ɗa nagari ko kuma salihan, lafiyayyen yaro wanda ba na ƙasa, cikakken mutum ɗan adam da hannaye da ƙafafuwa, ya zo lafiya ƙalau, lanakunanna mina shakirin, lallai za mu zama cikin masu godiya gare ka, za mu gode maka. Allah ce falamma atahuma salihan, amma lokacin da Allah ya ba su lafiyayyen yaro ɗin, ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma, sai kuma suka dawo suka yi wa Allah tarayya cikin abin da ya ba su, cikin abin da ya ba su. So wannan yana daga cikin ɗabi'ar ɗan adam. Lokacin da yake son wani abu a wurin Allah, zai yi alkawarin cewa in ya samu zai yi abin da Allah Maɗaukakin sarki yadda da shi, kamar yadda cikin suratul Tauba Allah yake cewa wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min salihin. Allah ya ce falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Allah ya ce suna alkawari, wa minhum, daga cikin su, man ahada Allah, akwai mai ma Allah alkawari, la in atana min fadlihi, in Allah ya ba mu daga falalan shi, lanasaddaqanna, ya ce wallahi zan yi sadaka, bari wadata ya zo, za a gina masallaci, za a yi sadaka, za a taimaka wa marayu, wala nakunanna minas salihin, zan zamanto cikin mutanen kirki, a je aikin hajji, a yi umra, ai kaza. Allah ya ce falamma atahum min fadlihi, lokacin da kuma Allah ya ba su daga falalan shin, bakhilu bihi, sai suka yi rowa, wata wallau, suka juya baya kan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi, wa hum mu'ridun, suna masu bijirewa umarnin Allah. So yana daga cikin ɗabi'an ɗan adam. So wannan babin shi yana magana akan waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta daga huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa famarrat bihi falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin. Allah ce falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. So menene ma'anan waɗannan ayoyi? Yace qala Ibn Hazmin, Ibn Hazm ya ce ittafaqu ala taharimi kulli ismin mu'abbadin li ghairi Allah. Sun yi ittifaqi malamai akan haramcin sanya dukkan wani sunan da sunan yake nuna bautantarwa zuwa ga wani Allah. Yace ka Abdi Amri, kama a sa mutum Abdi Umar, kamar a sa mishi Abdul Ka'aba. Ya ce wa ma ashbaha zalik, da abin da ya kama da haka, a ce bawan Kaba, bawan wane, bawan abi kaza. Ya ce duk an yi ittifaki sanya wannan sunan haramun ne. Hasha Abdul Mutallibi, ya ce sai dai kadai Abdul Mutallibi shine ba a ittifaki a kan shi ba. Wasu suka ce kar a saka ba kyau, wasu suka ce babu laifi cikin malamai. Dalilinsu da suka ce shi Abdul Mutallibi, duk da mun san cewa Al-Muttalib ba sunan Allah ba ne, Al-Muttalib ba sunan Allah ba, shi kuma in za a ce Abdu kaza ya kamata ya zama sunan Allah ne. So me yasa wasu malaman suka ce Abdul Muttalib ya halatta saka? Suka ce saboda shi Al-Muttalib dan uwa ne na Hashim, kakan manzo Allah sallama. So shi Hashim yana da wani ɗa da mahaifiyarsa take zaune da shi a wani ƙauye a Madina. So lokacin da Mutallib zai tafi zuwa Madina, sai ya tafi da niyan in ya je zai ɗauko ɗan ɗan uwan shi, kamar ɗan uwan shi kenan, zai ɗauko shi ya dawo da shi Makka. So lokacin da ya je sai ya ɗauko yaron, sunan yaron ana kiransa Shaiba, sunan shi Shaiba. Sai ya ɗauko shi daga Madina, suka taho kan abin hawa har suka zo Makka. To a lokacin ana sai da bayi a kasuwa, mutum yakan iya je ya sayo bawa babba ko ƙarami. So da mutanen Makka suka ga Mutallib ya dawo da Shaiba, sai suka tsamman ya je ya sayo bawa ne, tunda ba su san shi ba. Sun san mahaifin shi kaɗai Hashim a Makka, amma ba su san ma yana da wani ɗa a Madina ba. Sai suka tsamman Mutallib ya je ya sayo bawa ne.
Sai suna cewa ja'a Mutallib wa abduhu. Mutallib ya zo da bawan shi, ya je ya sayo bawa. So daga nan sai ana kiran Shaiba Abdul Muttalib, wanda shine kakan manzo Allah sallama. Sai ana kiran Shaiba da Abdul Mutallibi, Abdul Muttalib. Shi kuma Abdul Muttalib shine mahaifin Abdullahi, Abdullahi kuma shine mahaifin manzo Allah sallama. So dalilin da yasa kenan sunan shi ya zama Abdul Muttalib, ana nufin Mutallib baffan shi kenan, ya je ya sayo shi a matsayin bawa. So shine sai wasu malamai suka ce tunda an san asalin maɓuɓɓugar sunan bauta ce ta riƙa, ba wai ana nufin bauta ne na bautan wani ba, a'a, bauta ne na bayi da ake sayarwa a kasuwa. Sai suka ce to ba laifi ko ka saka, tunda an san asalin ma'anan sunan. In ka ce Abdul Muttalib, me za a hararo? Shine wancan dalilin saka wancan suna ɗin. Amma dukkan wani abdu kaza da ba sunan Allah ba, suka ce wannan kan haramun ne, yi wa Allah maɗaukakin sarki tarayya ne. Wasu suka ce shi ma Abdul Muttalib in ba kyau, so abinda zai fi shine barin shi ya fi alkhairi. Amma in ka saka, tunda akwai saɓani, ba za a yi maka inkari ba. Akwai malaman da suka yi fata, ba wanda zai ce ma me yasa karkasa. Amma ka zaɓi sunan da ya fi falala, shine Abdullahi, Abdulrahman, Abdul Ahad wa ma ila dhalik. Wani bin Abbasin ya ce an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas ƙarƙashin fassarar ayar da muka karanta kenan. Ƙala Abdullahi ɗan Abbas yake cewa lamma taghashaha Adamu, ya ce ayan tana nufin lokacin da Annabi Adam ya lulluɓe Hawwa'u, hamalat Hawwa'u, sai ta ɗauki ciki. Fa'atahuma Iblisu, sai Iblis ya zo musu. Faƙala, sai ya ce inni sahibukuma, ya ce ni ne fa mutumin kuncan alladhi akhrajakuma min aljanna, wanda ya fitar da ku daga aljanna. La tuti'anni aw la aj'alanna lahu qarnay iyilin. Yake cewa ko dai ku yi mini biyayya, zan ba ku wani umarni kuma. An gama da na farko a can gidan aljanna, so yanzu kuma sun zo duniya, ya sake biyo su. Ya ce ko dai ku yi mini biyayya akan umarnin da zan ba ku, ko kuma abin da kuka samu cikin shi nan, so ba za ku haife shi lafiya ba. Zan canza mishi yanayi, zan sanya mishi karnai iyil. Fa yakhruju min batnika, ya ce sai ya fito daga cikinka, fa yashquhu, sai kahon ya tsaga shi, bi ma'ana zai kashe wannan ɗan da za a haifa, ba za a haife shi da rai ba. Wala af'alanna yukhawwifuhuma, ya ce zan masa kaza, zan masa, yana ta lissafo musu, dan sai kun haife shi ba siffan mutum ba, sai kun haife shi kamar dabba, sai kun haife shi da siffa na mahaukaci. Sai ya ta tsoratar da su, zan yi mu kaza, zan yi kaza, yana tsoratar da su, yukhawwifuhuma. Yace abinda kawai nike so, in kuna son ku samu ɗan lafiya kalau, sammiyahu Abdul Harithi, ku yi alkawarin an haife shi za ku sa mishi suna Abdul Harith. Abdul Harith za ku sa mishi suna. Al Harith ba suna Allah ba ne. So yana son su yi wa Allah tarayya, amma a cikin sa maɗa suna kawai Abdul Harith. Shine manomi ko? Sannan kuma akwai Alharis da sinu, shine mai gadi. Akwai Alharis da sadun, shine sarki kwaɗayi. So Alharith da tha'un, ya ce ku sa mishi Abdul Harith. Fa abaya, Annabi Adam da Hawa suka ƙi, suka ce ba za su sa mishi suna Abdul Harith ba. Fa abaya an yuti'ahu, sai suka ƙi su yi wa Iblis biyayya. Fa kharaja mayyitan, sai aka haifi ɗan matacce. Lokacin da ciki ya kai haihuwa, ana haihuwa kuma sai ga ɗa babu rai. Thumma hamalat, sai ta sake samun wani ciki. Fa atahuma, sai Iblis ya sake dawa. Fa dhakara lahuma, sai ya sake tsoratar da su, ya sake lissafa musu ababen da zai yi, dan ba za a same shi lafiya kalau ba. Fa adarakahuma hubbul waladi, son ɗan kuma ya riga ya kama su, yanzu suna son su haihu. A wani riwaya sau uku an yi, na farko ya kashe, an yi na biyu ya kashe. So sai suka ji kuma gashi suna son haihuwa, suna cikin shauƙi na son haihuwa. Fasamma yahu Abdul Harith, sai suka ce masa shikenan, aje za a sama dan suna Abdul Harith. Fadhalika qawluhu, yace to wannan shine faɗin Allah madaukakin sarki, Cewa falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa, da ta samu ciki ta ɗau ciki, lokacin da ya nauyi suka roƙi Allah, la in ataitana salihan, in ka ba mu lafiyayyen ɗa, lanakunanna minash shakirin. Allah ce kuma falamma atahuma, saboda lokacin da suka yi alkawarin kuma sai aka samu lafiyayyen ɗa. So amma kuma Allah Maɗaukakin sarki yana gaya musu shi ya ba su. Falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka, da suka samu ɗa na garin sai suka sa mishi suna Abdul Harith, sai ya ce ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma, sai suka sanya wa Allah tarayya cikin abin da ya ba su. Fata'ala Allahu amma yushrikun, Allah fi ƙarfin abin da suke haɗa shi da shi. Rawahu Ibn Abi Hatim. Ibn Abi Hatim ya rawaito wannan hadithin, ya ce walahu bi sanadin sahihin an Qatada, ya zo a wajen Imamu Qatada da sanadi sahih. Qala, ya ce shuraka'u fi ta'atihi, sun sa wa Allah tarayya cikin yi wa Iblis biyayya, walam yakun fi ibadatihi, ba tarayya ba ne cikin yi wa Allah bauta. Kamar yadda daga babukan baya muka ambaci cewa shirka nau'uka ne daban-daban. Akwai shirkan da yake maɓuya a cikin aiki, amma dukkansu ana kiransu shirka. Walahu bi sanadin sahihin an Mujahid, ya ce ya zo kuma ta wajen Imamu Mujahid da wani sanadi sahihi, fi qaulihi, cikin faɗinsa, falamma atahuma saliha, cewa da ya ba su ɗa na gari, qala ashfaqa an yakuna Allah yakuna insanan. Annabi Adam da Hawa sun ji tsoron kar ba su yi alkawari ga Iblis din cewa za su sa mishi Abdul Harith ba, a haifi ɗan kuma ba mutum ba, a haife shi da wani irin yanayi da halitta. Ya ce wa zakara ma'anahu, su ambaci wannan ma'ana anil Hasan, daga Hasan wa Sa'idi, Hasan al-Basri da Sa'id bin al-Musayyib wa ghairihima, da wasunsu duka sun kawo wannan ma'anan. To amma sai dai malaman hadisi suka ce sun bibiyi hadithan cewa wannan hadithin bai tabbata cewa Annabi Adam ba ne. Ayan tana magana ne akan wasu cikin zuri'ar Annabi Adam, amma ba shi Annabi Adam ba ne da kanshi. Babu wani annabi da ya taɓa yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka, babu wani annabi da ya taɓa yi wa Allah, saboda annabawa masumai ne minal kaba'ir, shirka kuma yana sama da kaba'ira. So suka ce farkon kissar ayan tana magana kan Annabi Adam, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wannan Annabi Adam ne, shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, waja'ala minha zawjaha, sai ya baiwa ran, ya samu ran matanta, liyaskuna ilaiha, falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa. Suka ce ana labarin cikin kuma zuriyar Annabi Adam alaihi salam har zuwa shi yasa ma suka ce a ƙarshen sai Allah yake cewa ayushrikuna, kuna yi wa Allah shirka, bi ma'ana yayi amfani da suna na jam'i ba suna na mutane guda biyu ba kenan, ba Annabi Adam da Hawwa'u ba ne suka yi shirkan, wasu ne cikin zuri'arsu. So mahallu shahid, abin da babin yake son ya koyar da mu dai kawai shine yi wa Allah Maɗaukakin sarki tarayya yana zuwa a nau'uka daban-daban. Yanzu wannan ya kawo muna a cikin babi ne na sanya suna. In ka saka wani suna ka jingina abin da ka samu zuwa ga bautan wani Allah, su kai wa Allah Maɗaukakin sarki tarayya. Sannan kuma yana koyar da mu ni'ima ta ‘ya'ya ana gode wa Allah a kai. Tunda babin baya ya yi magana akan in ya ɗanɗana wa ɗan adam wata ni'ima ko ta dukiya ko ta wani abu sai ya ce daga wurin shi ne, sai Allah ya zarge shi kamar yadda ya kama Qarun. So haka wanda ma aka bashi ‘ya'ya, aka bashi ɗa ko ɗiya, so idan bai gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima ɗin ba, so ya yi wa Allah butulci. So dole ya gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya bashi. Godiyan kuma shi ne tarbiyyantar da ɗan a tafarkin Allah, kamar yadda mahaifiyar Maryam ta yi lokacin da take da cikin Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, mahaifiyar ta Hanna take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ta yi addu'a kuma ta ce ta yi alkawarin abin da za ta haifa ya zama mai ma Allah hidima. Allah ya ce kuma sai ya karɓa, fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin, abin da ta yi bayan ma Allah sai ya karɓa kyakkyawan karɓa. So ashe abin da za ka samu na haihuwa, so tun yana ciki za ka sanya masa hadaf, me manufanka a kan shi, me kake so ya yi, me kake so ya zama, za ka sanya. Sannan kuma sai ka yi aiki a kan hadafinka, target da kake da shi a kansa sai ka fara aiki a kai, kamar yadda Hanna sai ta fara addu'a har zuwa lokacin da take haifanta.
Take cewa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Manzo sallama ya ce a dalilin haka da ita da ɗanta Maryam da ɗanta shaiɗan bai iya taɓa su ba lokacin da aka haife su. So ashe don haka ni'ima na 'ya'ya yana daga cikin manya-manyan ni'imomi. Idan Allah ya baiwa bawa, shi ma zai jarabce shi ne, zai gani yaya zai yi da wannan yaro ɗin. Shi yasa manzo sallallahu ya gaya mana yana daga cikin haƙƙin mahaifi ya sama ma ɗansa uwa ta gari, sannan kuma ya zaɓa mishi suna, kyakkyawan suna, da sauran haƙƙoƙa da suke kan shi. A wajen suna a yi koyi da manzo Allah sallama. Duk wannan shine abin da ake nufi neman tabarruki. Abi menene sunnan manzo Allah, a mishi yanka a bisa haka, a mishi aski kamar yadda shari'a ya tanadar, nauyin gashin a auna a yi sadaka da shi gwargwadon ƙarfin mutum, ya auna nauyin gashin ya yi sadaka da shi. Duk wannan nema ma abin da aka haifa albarka ne a bisa koyarwar manzo Allah sallama. Fihi masail, darussan da ke cikin babin. Al'ula, na farko, tahrimu kulli ismin mu'abbadin li ghairillah, haramcin dukkan wani sunan da zai jingina bautan mutum zuwa ga Allah. Athaniya, abu na biyu, tafsirul aya, mun karanta ma'anar aya din, falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka. Athalitha, abu na uku, anna hadha shirka fi mujarradi tasmiyatin lam tuqsad haqiqatuha. Yace wannan shirkan a cikin sanya suna ne, ba wai an yi nufin a yi wa Allah tarayya ba ne, a wajen sanya suna ne kawai. Rabi'a, abu na huɗu, anna hibatillahi lirrajuli albinta as-sawiya minan ni'ami. Yace ashe idan Allah ya baka diya lafiyayya, ta zo da gaɓoɓinta cikakke, lafiyanta kalau, wannan ma ba ƙaramar ni'ima ba ce daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, sai ka gode wa Allah akan wannan ni'ima. Alkhamisa, abu na biyar, ذكر السلف الفرق بين الشرك في الطاعة والشرك في العبادة. Yace magabata sun ambaci bambanci tsakanin shirka cikin da'a da kuma shirka cikin ibada. Shirka yana shiga ko ta ina, har cikin soyayya, kamar yadda Suratul Baqara ta nuna muna. So wannan dai sune abin da babikan suke magana kai. Babi na gaba ce babu qaulullahi ta'ala, babin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walillahi al-asma'ul husna fada'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Wannan babin zai yi magana shi kuma akan wannan aya, ita ma a cikin Suratul A'raf, aya na 180. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafiya kyawu, fada'uhu biha, ku roƙe shi da sunayen, ku roƙe shi da su sunayensa. Wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, Allah ya ce ku rabu da wanda suke ilhadi, kaucewa gaskiya cikin sunayen Allah. Sayujzauna ma kanu ya'malun, Allah ya ce lallai za a saka musu abin da suka kasance suna aikatawa. So wannan babin kamar shi kuma zai shigar da mu cikin wani nau'i na tauhidi, tauhidul asma wa sifa. Dama akwai nau'ukan tauhidi guda uku: rububiyya, uluhiyya, sannan kuma da al'asma wa sifat, sunayen Allah da siffofin shi. So shine ya buɗe muna da wannan aya da take magana akan Allah yana da sunaye mafiya kyawu, walillahi al-asma'ul husna, sunayen Allah mafiya kyawu. Sunayen Allah gabaki ɗayansu kyawawa ne, kuma kyau ya kai ƙoli. Me yasa suka zamanto sunayen Allah sun fi kowane suna kyau? Saboda wanda ya saka sunan ya fi kowa ilimi. Shi Allah shi ya sanya wa kanshi sunayen shi, kuma shi ne yake da ilimi na ƙoli. So shi yasa sunayensa ya zamanto ya fi kowane suna kyawun suna. Sannan kuma ana yin tawassuli da sunayen Allah, shine ana roƙon Allah da sunayen shi. Idan aka roƙe shi, yana amsa abin da aka roƙe shi a kai. Sannan kamar yadda muka ambata, sunayen akwai wanda suke da wani ƙarin girma akan wasu, gaba ɗayansu kyawawa ne, amma kuma a cikinsu akwai wanda suke da wani falala akan wasu. Shi yasa hadisi ya zo muna da cewa akwai guda 99 ɗari ba ɗaya wanda ya kiyaye su, ya riƙe su, zai shiga aljanna. Ba wai iyakacinsu ba ne sunayen Allah guda 99, ba iyakacinsu ba ne. A'a, wayancan wasu na musamman ne su 99 ɗin.
Amma sunayen Allah Maɗaukakin sarki ba wanda ya san iyakansu sai shi Allah. Babu wanda ya san adadinsu sai shi Allah Maɗaukakin sarki. So sannan kuma a cikin wannan aya ya nuna muna ana roƙon shi Allah da sunayen shi. Roƙo kuma kala biyu ne, ko kuma addu'a, don ya ce fada uhu biha, ku roƙe shi da su. Roƙo kala biyu ne, ko kuma addu'a kala biyu ne. Akwai du'a na bauta, akwai kuma du'a na mas'ala, ka roƙi wani buƙatanka. So wanne ne daga ciki za a yi? Za a bautata wa Allah da sunayen shi ko za a roƙe shi da su? Dukkaninsu guda biyu. Ana tasbihi, ana girmama Allah, ana yabon shi da ambaton sunayen shi. Sannan kuma ana roƙon Allah Maɗaukakin sarki da sunayen shi. Kuma kana iya zaɓen sunayen da suke da munasaba da kalar buƙatanka, sai ka je kai ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki da wannan sunaye ɗin. Watakila daga cikin sunayensa akwai Ar-Razzaqu, kana buƙatan arziki ne, sai ka ɗauki ire-iren wa'annan sunayen sai ka je kai ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki da su, Allah Maɗaukakin sa maka buƙatunka. Kenan yana daga cikin abun da ake tawassuli da shi, tsani lada a hau da addu'a kanta saboda zuwa wurin Allah, akwai sunayen Allah ana kamun kafa da su, kamar yadda akwai ayyuka al'amalu salihat, ayyuka kyawawa. So haka nan kuma sunayen Allah suna daga ciki da siffofin shi. Daga cikin sunayen akwai ma waɗanda ake kiransu asma'ullahi al'azam, sunayen Allah mafi girma, wanda hadisai da yawa sun zo da nau'ukansu cewa in ka roƙi Allah da su, su kaɗai dalili ne na karɓan addu'a. Dalili ne na karɓan addu'a. Mun sani addu'o'i suna buƙatan asbab na karɓa. Lokacin da bawa yake da buƙata, so dole ya nema ma addu'an shi sabubban da zai sa addu'an ta karɓu, sannan sai ya yi addu'a ɗin saboda addu'an ta samu karɓuwa. Yana daga cikin sabubban da yake sa karɓan addu'a akwai alaƙar zuciya da addu'a lokacin da bawa yake yinta. Lokacin da kake roƙon Allah, idan ka ajiye komai na duniya ka dawo da zuciyanka zuwa ga abin da kake roƙon Allah, hankalinka ya tattaru a kai, so wannan dalili ne da yake sa a karɓi addu'a. Ya fi addu'an da mutum zai ɗaga hannu yana cewa ya Allah ka ban abu kaza ko ka kuɓutar da ni da abu kaza, amma zuciyarsa yana can yana lissafin shagon shi ko ofis nashi, amma bakin shi yana ta ambaton bukatun shi. So wannan abu ne da yake raunata addu'a. Sannan yana daga cikin dalilan da suke sa a karɓi addu'a jingina ma addu'a wani kyakkyawan aiki. Saboda idan ka yi addu'a, manzala sallama ya ce addu'an za ta tafi ta fiskanci, idan kana roƙo ne tsari akan wata musiba, addu'an za ta je ta fiskanci musibar, sai su kama faɗa da juna. So yanzu kowanne daga cikinsu yana neman ƙarin ƙarfi. Idan ka saba wa Allah, to wancan musiban ta samu ƙarin ƙarfi akan addu'anka, za ta iya danne addu'an ta zo ta same ka. Idan kuma kai aikin alkhairi, watakila sai kai ƙiyamun laili ko kai azumi na nafila ko kai sadaka, to yanzu ka ƙara wa addu'anka ƙarfi ne, sai ya danne wannan musiba ɗin. Annabi sallama ya ce shi addu'a maƙiyi ne na bala'i, suna gaba da juna. So duk lokacin da kake yin addu'a to yana tare waɗansu musibun da za ka same ka. Har Annabi sallama yake cewa wata addu'an za ta gamu da wata bala'in, su yi ta kokowa da juna har zuwa ranar tashin alkiyama. Shine har zuwa lokacin da bawa zai mutu, musiban yana ta ƙoƙarin sai ya kuɓuce ya same ka, ita kuma addu'an tana ta ƙoƙarin ta danne shi. So kowanne ya danganci ƙarfin shi ne. Idan addu'an ka na da ƙarfi sosai, yana zuwa zai iya ma musiba bugewa ɗaya shi kenan. Idan kuma musibar ka tafi addu'an ka ƙarfi, dama addu'an tana da matsaloli, so shi kenan kana zuwa wani ƙarfin musiban sai ya ma addu'an bugewa ɗaya sai ya zo ya auka ma wani, kuma sai su yi ta rikici da juna. Daga baya wani ya samu nasara akan wani, gwargwadon abin wanne ne ka tura wa reinforcement, sai ya samu ƙarfi akan ɗan uwan shi. So shine ababen da suke ƙara ƙarfafa addu'a. Daga ciki akwai bibiyan addu'a da kyawawan ayyuka. Sannan kuma yana daga ciki abun da yake sa ma addu'a ƙarfi akwai mu'amala da halal, ababen da suke zalla halal. Gwargwado yadda kake mu'amala da haramun, gwargwado yadda addu'o'inka za su yi rauni.
Sai ka tura addu'a ba zai tafi ba, ya riga ya yi rauni, addu'an yana samun rauni. Ko kuma zaluntan waɗansu bayi. So dukkan wannan yana daga cikin ababen da sannan akwai lokuta, lokacin da za ka yi addu'a wani lokacin yana ƙara ma addu'a ƙarfi. Misali, ka tashi ɗaya bisa kashi ukun dare na ƙarshe sai ka yi addu'a, wannan addu'an ba zai zama daidai da addu'an da kai ba a wannan lokacin ba, ba zai zama daidai da addu'an da kai ba a wannan lokacin ba. Ko kuma ladan na gama kiran sallah sai ka yi addu'a, wannan addu'an za ta samu ƙarfi sosai saboda ka zaɓi lokaci daga cikin lokuta da addu'a ke samun ƙarfi. Da waɗansu lokuta makamantan wa'annan dukkaninsu suna ƙarawa addu'a ƙarfi. Ko kuma kyautata wa iyaye, mahaifi ko mahaifiya, shi ma wanda yake addu'ansa tana samun ƙarfi sosai. Duk da ya yi addu'an sai addu'an ta zartu. Shi yasa ma manzala sallama ya gaya wasu sai na Umar cewa a bayan shi akwai wani da za a samu, Uwaisul Qarn, yake cewa idan ya yi addu'a, ba addu'a ba ma, in ya ce wallahi abu kaza zai faru, to sai abun ya faru, saboda kyautatawa mahaifiyar shi. Manzala sallama ya ce in kun samu dama kun gamu da shi, su sai na Umar, ku sa shi ya roƙa muku gafaran Allah. Su kuma sahabbai ne na manzala sallama. So don haka akwai dalilan da suke ƙarfafa addu'a. So sannan kuma akwai addu'a wacce kuma ita kanta addu'an in aka yi da ita Allah yana karɓa. Yanzu kuma ba ana maganan saboda dalilan da suka ƙarfafa ta ba, a'a, ita kanta yanayin addu'an ne ya ka roƙi Allah da ita yana amsawa. Ballantana kuma kenan in ta haɗu da wayancan ababe ɗin, ya zamanto ga lokaci ta dace da shi, ga ƙarfin zuciya wanda ya yi addu'a ɗin, wa ma'ila zalik da sauransu. So don haka mahallu shahid shine sunayen Allah idan aka roƙi Allah Maɗaukakin sarki da su sababi ne na karɓan addu'an bawa. Sannan kuma kamar yadda muka ambata, sunayen ba wanda ya san adadinsu. Samun manzala sallama yana koyar da bayinsa addu'a wacce take mafi gamewa. Akwai addu'an da za ka yi sai zama ka roƙi Allah da ma duka sunayen hadda wanda baka sanin ba, ka yi tawassuli da su, ka kama kafan wannan sunayen. Kamar yadda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad daga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa manzala sallama ya ce ma asaba ahadun qattun hammun wala hazunun. Manzala yake cewa babu wani mutum ɗaya da hammun damuwa za ta same shi, ko kuma haznun shi ma damuwa. Hammun shine damuwan da bai riga ya faru ba amma nan gaba zai zo. Kana tunani watakila wani laifi kai, yanzu ana shari'a kuma ka riga ka ga cewa fa shari'a ta ka da kai, in sake koma aka yanke hukunci sai gidan yari. Kaga kamin a tura ka gidan yari za ka yi ta damuwa, ka shiga tashin hankali. So wannan shine hammun. Matarka za ta aihu baka da kokobo, kuma sai wata 2 mai zuwa, amma kana tunani na zan samu kuɗi, za ka shiga damuwa. Wannan hammun. Akwai kuma alhazn, abin da ya riga ya wuce. Sannan kuma akwai alghammu, wanda ana ciki yanzu haka, damuwan tana existing, watakila kana cikin gidan yarin kenan a yanzu haka. So kowanne ɗaya daga cikinsu manzala sallama ya ce in ya samu bawa sai ya yi wannan addu'an, ya ce Allahumma inni abduka, ya Allah ni bawanka ne, Ibnu abdika ɗan bawanka ne, Ibnu amatika ɗan baiwarka, bi ma'ana iyayena gaba ɗaya bayinka ne, kana ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Za mu iya fahimtan Allah yana son bawa ya ƙanƙan da kai zuwa gare shi. Shi yasa a baya muka karanta babin wanda in ya samu ni'ima sai ya ce a gidansu ni'imar take ko a kakannin shi, sai Allah ya yi fushi da shi saboda bai ƙanƙan da kai ba. So haka a cikin addu'a kana cewa Allah ni bawanka ɗan bawanka ɗan baiwarka, kakanni gaba ɗaya. In ka ce ɗan bawanka kenan babanka da baban baban har zuwa sama, mahaifiyarka da mahaifiyarta har zuwa ƙasa, dukkansu bayinka ne. Nasiyati biyadika, walwalata tana hannunka, shine makwarkwada, shine walwalan bawa. Nasiyati biyadika, ya Allah walwalata a hannunka take. Ba yadda za a yi ka ji daɗi sai in Allah ya so. Yake cewa wa annahu huwa adhaka wa abka. Allah ya ce shine mai sa dariya kuma shi yake sa kuka. Duk wanda kaga ya dariya Ubangiji ya sa shi. Haka duk wanda ka gansa a cikin kuka to Allah ne ya sanya shi kuka. So don haka nasu ya ti biyadika.
Walwalata tana hannunka. Yake cewa madin fiya hukumuka, sannan kuma ya Allah hukuncinka shi yake zartuwa a kaina. Duk abin da ya same ni hukuncinka ne, duk abin da ya faru da ni, talauci ne kai ka hukunta, wadata ne hukuncinka ne, na ƙasa ce hukunci ne. Adulun fiya qada'uk, sannan kuma ya Allah hukuncinka a kaina adalci ne. In ka yi ni talaka adalci ne, in ka yi ni makaho adalci ne, idan ka yi ni a kwance a gadon asibiti marasa lafiya adalci ne. Shine adalun fiya qada'uk. As'aluka Allahumma, ya Allah ina roƙonka, bi kulli ismin huwa laka, da dukkan wani sunan da sunanka ne. Bi kulli ismin huwa laka, dukkan wani sunan da sunanka ne, sammaita bihi nafsak, wanda kai ka ambaci kanka da shi, ka sama kanka wannan sunan, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko kuma ka sanar da wani cikin halittunka, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, aw ista'atharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, ko ka tathirantu da wannan sunan daga cikin ilimin gaibi da ke wurinka, bi ma'ana ba wanda ka gaya wa sai kai kadai ka san wannan sunan. Saboda Annabi sallama ya gaya muna ran tashi alkiyama in zai yi shafa'atul uzma, sai ranan ne zai je yayi sujuda, a lokacin ne sai Allah ya sanar da shi abin da zai roki Allah da shi. Amma a yanzu haka ba a sanar da shi ba, sai a ranan sai a sanar da shi, sai ya roki Allah, sannan sai a bashi ceton al'umma. So haka duk sunan da ya Allah ka barsa cikin iliminka na gaibi, ina roƙonka an taj'al al-Qur'an al-azima rabi'a qalbi, ka sanya al-Qur'ani mai girma ya zama shine nishaɗin zuciyata. Bi ma'ana zuciyana tana jin daɗi lokacin da nake cikin mu'amala da al-Qur'ani. Wa Nura sadri, ya zamanto shine hasken kirjina, wa jala'a hazri, ya zama shine yayewan bakin ciki na, wa dhahaba hammi, shine tafiyar da damuwa na. Manzo Allah ya ce wanda ya wannan addu'an, illa adhaba Allahu azza wa jalla hammahu wa haznahu, face sai Allah ya tafiyar mishi da damuwan shi da kuma bakin cikin sa, wa abdalahu makanahu farhan, sannan kuma Allah zai canza mishi daga damuwan da yake ciki ya zama masa farin ciki, ya zama masa farin ciki. So wannan yana daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki wanda za ka roƙi Allah da shi ka game ga baki ɗaya, tunda Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fada'uhu biha. Hasanul Basri ya kawo, Abid Duniya ya kawo sa a cikin littafinsa Mujabin, cewa Hasanul Basri ya kawo athar na cewa akwai wani sahabi ana kiransa Abu Mu'allaq, ɗan kasuwa ne, sai yana karɓan dukiyoyin mutane ya haɗa da nashi sai yana kasuwanci. Wata rana sai ya tafiya, akan hanyarsa sai ya gamu da ɗan fashi, ɓarawo, sai ya tare shi, kuma ɓarawon yana ɗauke da makamai. Da ya tare shi sai ya karɓi dukiyan gaba ɗaya, kuma sai ya nemi zai kashe shi. Sai ya roƙe shi akan tun da ya karɓi dukiya kan ya bar shi, ba sai ya zubar da jininsa ba. Ya ce a'a, dukiya kan dama ya baka da yanci tun da ka riga ka gamu da ni, amma ina son kuma sai na kashe ka. Daga nan shi kuma sai ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki da wa'annan sunaye na Allah, ko kuma da wa'annan sigogi na addu'a. Yake cewa ya wadudu ya wadud ya dhal arshil majid ya fa'alan lima turid as'aluka bi'izzika alladhi la yuram wa bi milkika alladhi la yudam wa bi nurika alladhi mala'a arkana arshik. Yayi so uku. Yace sai ya ga wani mahayin doki yana tahowa, wani mutum akan doki yana riƙe da kifiya, ya sanya ta tsakankanin kunnuwan dokin. Lokacin da ɓarawan ya ga mutumin sai ya tashi ya fiskanci mutumin domin ya faɗa da shi. Sai mutumin ya harba kifiya sai ya kashe wannan ɓarawo. Sai ya zo ya ce da wannan ɗan kasuwa, ka tashi ka yi tafiyanka. Sai ya ce kai kuma waye ne da ka cece ni? Sai ke cewa ni mala'ika ne daga sama ta huɗu, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ni. Ya ce lokacin da ka karanta addu'an kan nan ta farko, ya ce sai da ƙofofin sama, ya ce sami'itu li abwabis sama'i qa'qa'atun, na ji ƙofofin sama suna ƙara kamar an danna su za a buɗe da ƙarfi za su fashe. Ya ce lokacin da kai addu'a ka sake maimaita addu'an ka ta biyu, ya ce sami'tu li ahli sama'i dajjatun, sai na ji mala'ikun sama sun hau ƙugi, kowa yana son a ce ya kawo ɗauki. Ya ce da kai na uku sai aka ce da ni, bi ma'ana sai Allah ya ce da wannan mala'ikan, ya ce du'a'u makrub, addu'an wani wanda ya shiga halin damuwa. Bi ma'ana kana jin sauti, kana jin muryan addu'an wani wanda ya shiga halin damuwa. Mala'ika ya ce fasa'altullah an yuwalliyani qatalahu, sai na roƙi Allah Ya wakilta ni, ni zan kai ma wancan ɗauki. Sai Allah ya ce mishi je ka. Shine sai gashi na akan wannan doki ya zo ya kashe wannan mutumi. So kaga me yayi shine addu'a da waɗansu sunaye da siffofi na Allah Maɗaukakin sarki. So shine abin da wannan babin yake nuna muna, akwai tauhidi a cikin sunayen Allah da siffofinsa. Shine walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah ce ku bar masu ilhadi da sunayen Allah, kaucewa gaskiya. Me ilhadi? Shine dukkan wani abu da zaka sa na rashin gaskiya cikin sunan Allah. Akwai wanda suke yin waɗansu addu'o'i da sunan Allah amma suna surkawa da sunayen aljanu, wanda suke ta'amuli na sihiri ko tsafi. Wani kuma rubutu yake yi amma sai ya rubuta, ko in ya saka Allahu sai ya yi ha'un ɗin babba, sai a saka sunan mutum, ko kuma a ce wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, mimun ɗin sai a yi shi ƙato, sai a sa sunan wanda ake son a mallaka zuciyan shi zuwa ga wane. Duk wanda yana shiga cikin ilhadi. Sai Allah yake musu barazana cewa sayuju zauna ma kanu ya'malu, lallai nan gaba za a saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa. So sunan Allah ana roƙon Allah da shine kai tsaye yadda sunan yake. Yake cewa zakara ibn Abi Hatim an Abdullahi bin Mas'ud yulhiduna fi asma'ihi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ma'anan yulhiduna fi asma'ihi yushrikuna, suna yin shirka da sunayen Allah. Wa anhu ya ce shine ma mushrikai suka ambata sammullata min ilahi, suka yi ilhadi wajen su sama Allahnsu suna ta mace Lata, maimakon al'ila sai suka ce Lata, maimakon al'azizu sai suka ce Uzza. Ya ce wa anil Amash, Imamul Amash yake cewa yudkhiluna fiha ma laysa minha, ko kuma ka shigar a cikin sunan Allah abunda babu shi a cikin wannan sunan Allah, shi ma ilhadi ne. Kai ka kirkiro wa Allah suna, wannan ma ilhadi ne. Duk sunayen Allah shi yake sanya wa kanshi wa'annan sunaye din, shi yake sanar da manzanninsa su ambace shi da wannan sunaye din, amma wani ba zai sanya wa Allah suna ba ko kuma siffa. Fihi masail, cikin babin akwai darussa kamar haka. Al'ula, na farko, ithbatul asma. Yace ashe ya tabbata Allah yana da sunaye. Yanzu abin da ya rage ka nemi sanin wanne ne sunayen Allah. Gashi ma Allah ya kira su da alhusna, mafi kyawo, so kana da bukatan ka san su. Athaniya, abu na biyu, kaunuha husna. Yace mun karanci ashe sunayen Allah gaba ɗayan su mafi kyawo ne, bai da wani suna wanda za a ce sunan ba mafi, a kamar sunayen mutane akwai mai kyau akwai mummuna, sunayen Allah duka kyawawa ne. Athalithatu, abu na uku, al'amru bi du'aihi biha. Gashi kuma mun karanci Allah ya umurce mu da mu roƙe shi da sunayen shi. So kenan akwai buƙatar mu nemi sanin waɗannan sunaye na Allah saboda mu dinga roƙon shi da su. Arrabi'atu, abu na huɗu, tarku man arada min aljahilina almulhidina. Yace ka rabu da dukkan wanda ya bijiro cikin jahilai yake ilhadi a cikin sunayen Allah. Kar ka yadda a maka ilhadi da sunan Allah, ka roƙi Allah da sunayen shi kawai kai tsaye. Alkhamisatu, abu na biyar, tafsirul ilhadi fiha. Mun karanta me ma'anan ilhadi cikin sunan Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya tsoratar da masu yi. As-sadisatu, abu na shida, wa'idu man alhada. Allah ya yi alkawarin narkon azaba kan wanda ya yi ilhadi da sunan shi, wanda ya yi ilhadi da sunayen shi. So dan adam wajen gaggawa sai ya je wajen mai sihiri, yana ga kamar za a fi saurin samun biyan buƙata. Saurin samun biyan buƙata kuma tana cikin lokacin da ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Annabi Yunus kifi ya haɗiye shi, amma bayan ya haɗe shi ya roƙi Allah kuma ya samu mafita. Annabi Ibrahim an riga an sake majajjawa zai faɗa wuta, ya roƙi Allah sannan kuma ya samu mafita akan haka. Annabi Sulaiman, Bilkisa ta kusan shigowa garin shi, ya nemi a zo mata da gadon, aljani ya ce zai iya kawowa a cikin kimanin awa 3, amma sai Allah ya ce wani wanda yake da ilimin littafin Allah shi kuma ya yi addu'a ya zo da shi kamin kyaftawan ido. So ashe idan gaggawa kake yi yana nan ka nema a cikin sunayen Allah. In ma me kake buƙata duka yana nan a cikin sunayensa. So wannan shine abin da babin ya koyar da mu dangane da sunayen Allah da kuma siffofin shi. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai ya ba mu ikon bin daidai din.